Gaban Agola, marubuciya Nabila Rabi Zango. Ni da na karanta Amina Adamu. Tun daga wannan ranar Falak ta koma mai aikin Zara. Alhaji ya manta da Falak, ko Amir ya daina tambayar shi, tun da Zara ta ce mishi ya warke kuma tana kula da shi. Gashi yanzu baya zama sosai, kuɗi sosai Zara take samu a gurin shi. Ya zama matar da ta zama miji. Baba Mero da Jalila kuwa sun zama 'yan kallo, sosai suke tausayin Falak. A ɓoye Baba Mero take taimaka mata, ga aiki ga renon Amir, kusan kullum sai yayi suma tafi uku saboda baya iya cin komai. Dama Falak tana yi mishi addu'a, shi yasa yake dan samu sauƙi. Baba Mero ta ce mata idan za ta bashi abinci ta riƙa yin addu'a, don haka yake samu yana cin loma uku ko huɗu. Falak duk ta rame ta yi duhu, gashi ba ta samun bacci sosai don store ɗin wasu ƙwari ne suke cizon su. Kullum cikin dare Amir kuka yake yi, sai idan ta goya shi ne kaɗai yake bacci. Ita ta hakura da baccin. Wani lokaci a kicin take samu ta yi bacci idan Zara ba ta leƙo ba. Jalila kanta ta yi rama saboda ba ƙaramar damuwa ta shiga ba, da ta yi nufin taimakon Falak sai ta tuna kalaman ummanta, gashi tana tsoron fushin ummanta saboda a Islamiyya an faɗa musu mahimmancin uwa. Akwai ranar da Alhaji ya dawo cikin dare yake jin kuka kamar na yaro. Tashi yayi ce, "Zara, kamar kukar Amir nake ji." Tashi yayi tace, "Wani Amir kuma? Bacci ya daɗe da yin bacci, illa dai makwabta ne." Alhaji ya ce, "Yaushe har za mu iya jin hayaniyar makwabta a gidan nan, mun da muke da nisa da su?" Zara ta ce, "To ƙarya nake yi, ka san ai na saba yin ta." Alhaji ya ce, "Allah ya baki haƙuri, ba haka nake nufi ba." Ta ce, "Zauna, bari in je in leƙo su." Fita ta yi tana surutai. To ta nufa Falak ta gani sai kuka take yi, Amir kuma yana hannun Babu Mero yana ta suma. Zara ta ce, "Wai me haka dan iskanci za ku fito ku hana mu bacci?" Babu Mero ta ce, "Haba Hajiya, kalla fa ki ga yanda yaron nan yake suma. Ki kira Alhaji mu kai shi asibiti. Tun da fa bai ci komai ba." Zara ta ce, "Wallahi babu inda za a kai shi. Ɗaukar shi ku shiga ɗakin ki ki yi mishi wanka zai farfaɗo. Kuma ki kulle ɗakin, ba na son ƙara jin kukan shi. Wallahi idan kuka bar Alhaji ya fito sai kin bar gidan nan gobe." Wucewa ta yi tana zage-zage. Bakin Babu Mero suka wuce, ruwan sanyi Falak ta ɗauko suka sa mishi, da ƙyar ya farfaɗo. Kuka ya saka haka suka yi ta lallashin shi. Falak tana mishi addu'a sai can suka samu yayi bacci. Kwantar da shi Babu Mero ta yi. Kuka Falak ta sa ta ce, "Shikenan Babu Mero, shi ma illa tafiya zai ya bar ni. Na shiga uku, ni kuma rayuwa ta haka za ta ƙare. Wallahi gara mutuwa ta da rayuwata." Rufe mata baki Babu Mero ta yi, ita ma tana kuka. Ta ce, "Falak, ki yi haƙuri, duk tsananin yana tare da sauƙi, kuma duk wanda ya yi haƙuri yana tare da nasara. Ni na san wata rana komai zai wuce." Falak ta ce, "Babu Mairo, kina ganin yanzu ko Daddy baya neman mu? Ina alƙawarin da ya ɗauka akan riƙe mu da amana? Gaskiya Daddy ya zama butulu." Babu Mairo ta ce, "Falak, akwai abin da na sani wanda baki sani ba. Ban yi niyyar faɗa miki ba, amma dole in faɗa miki ko dan in goge bakin fancin da Zara ta yi ma Alhaji a gurin ki." A nan Baba Mero ta kwashe komai ta faɗa ma Falak. Kuka sosai Falak take yi. Baba Mero ta ce, Ko tan dama ba na yin wannan maganin da Zara ta san Alhaji maganin mallaka ne, domin ranar ina jin su tana yi mishi tsawa, shi kuma duk ya ruɗe yana ba ta haƙuri. Baki ga yanzu kamar ita ce mijin shine matar ba. Ki yi mishi uzuri, wata rana asiri zai tono.
Jalila ma tana cikin damuwa. Halin da kike ciki babu yanda za ta yi. Don Zara ta ce idan har ta riƙa shiga harkanki za ta tsine miki. Shi za ta tsine mata, shi yasa ta ce makarantar kwana za ta tafi, ba za ta iya ci gaba da zama tana ganin ki cikin damuwa ba. Falak ta ce yanzu babu Mero, haka za mu zauna da Amir babu magani. Ta ce ki yi haƙuri, gobe idan za ki je kasuwa zan baki kuɗi ki siyo mishi magani. Haka babu Mero ta yi ta lallashin Falak har ta haƙura, kuma ta yi alƙawarin za ta saka ta yi alƙawari saka Alhaji cikin addu'a. Don haka suka kwanta, rabon da ta yi bacci mai daɗi kamar na yau har ta manta. Washe gari bayan ta gama aikinta, ta ci bacci, ta ci abinci, ta yi wanka, ta saka kaddarorin atamfarta, ta amshi kuɗi a gurin Babu Mairo don za ta je kasuwa. Ɗakin Zara ta shiga da sallama, ta ce mata ta shirya. Kallonta ta yi ta ce, ɗauka ga kuɗin nan, ki ɗauka saura ki je ki daɗe. Fita ta yi ta je ta yi ma Babu Mairo sallama, ta ce Babu Mairo na tafi. Kuɗi Babu Mairo ta ƙara mata, ta ƙara bata, ta amsa. Falak ta ce ne me baba? Ta ce idan kin je ki siyo tulare, na ga naki ya ƙare. Ƙwallon idonta ta goge, ta ce na gode Babu Mairo. Ta ce haba Falak, ai ba komai, yi sauri ki je ki dawo ki amshi Amir ki shiga kicin kafin Zara ta fito. Kallon Amir ta yi yana bacci duk yara ne. Fita ta yi tana goge idonta. A bakin gate ta ci karo da Alhaji yana ƙoƙarin shiga mota. Binta da kallo yayi. Zara wanda take gefen shi ta ce lafiya dai na gan kana kallon ta? Ya ce na gan ban santa a gidan nan ba ne shi yasa. Murmushi ta yi ta ce oh, sabuwar mai aiki na ce. Mota ya shiga ya ce ya tafi. Bayan Falak ta gama siye abin da za ta siya, ta je kemis ta siyo ma Amir maganin shi. Sannan ta je gurin siyan turarenta. Bayan ta siya ta juya kenan ta ji kamar ana kiranta. Haka ta wuce ba tare da ta juya ba. Malama Falak, yau kuma babu magana ina ta magana. Juyowa ta yi domin ta ji muryar Malam Samir. Ido suka haɗa da shi, yana cikin wani yadi mai kyau ya ƙara haske duk, sai kunya ta kama ta ganin kayan da ke jikinta, gashi duk ta yi baƙi. Bayan sun gaisa ya ce Falak ya gida? Ni ma jiya na dawo, shine yau na fito shago. Ashe dama kina shigowa kasuwa ke kaɗai? Yau ina Jalila ne? Shiru ta yi kanta yana ƙasa tana wasa da ledar hannunta, idonta har ya fara ƙwalla, ya fara kawo ƙwalla. Ya ce Falak lafiyarki kuwa? Na gan kamar kina cikin damuwa, gashi na gan duk kin rame, ina fatan dai lafiya. Haɗiye ƙwallonta ta yi ta ce malam rana tana yi, kada a jira ni a gida, zan wuce. Murmushi yayi ya ce shikenan, tunda ba za ki faɗa min ba, ko ɗan nan kasuwa ce, amma an jima za mu haɗu a islamiyya ko? Shiru ta yi. Ya ce Falak ba ni lambar wayar ki mana. Ta ce ai kan ban da waya. Ta ce to ba ni ta Jalila. Ta ce bari dai in baka ta Baba Mairo. Kallon ta kawai yake yi har ta gama saka mishi, ta mika mishi. Amsa ya ce sai na kira ki ko. Godiya ya yi mata ta tafi. Kallon ta ya ci gaba da yi, jikin shi yana bashi kamar tana cikin damuwa, amma dai bari an jima zan tsare ta sai ta faɗa min ko me ke damunta, ko in tambaye Jalila. Haka ya juya yana mai farin cikin ganin abin son shi, da tun da suka gama makaranta yake dokin dawowa ya ganta, kuma wannan karin ya yi alkawarin faɗa mata abin da ke cikin ranshi. Tun daga nesa ta fara ganin mutane a ƙofar gidansu. Ta ga mutane a ƙofar gidansu, haka ta karasa gabanta yana faɗuwa, da kyar ta samu ta shige cikin gidan. Jalila ta gani tana kuka, saurin matsawa ta yi tana tambaya ta me ya faru. Hannunta Jalila ta ja suka shiga cikin gida. Ɗakin Babu Mairo suka shiga. Yar da ledar da ke hannunta ta yi ta saka wani irin kuka ganin Amir shimfiɗe a ƙasa bisa tabarma, duk ya mimmiƙe kuma an rufe shi da zani. Baba Mairo shi kenan, shi ma ya mutu ko? Kama ta Jalila ta yi suka zauna tana ba ta haƙuri.
Baba Mairo ta ce, "Ki daina magana, ki daina magana Falak, kada ki yi sabo. Kin san Allah ya fi mu san shi tunda har ya amshi abin shi. Addu'a ya kamata ki yi mishi." Kuka kawai Falak take yi. Don haka wanda za ta yi mishi wanka ya shigo. Komawa gefe Falak ta yi tana kallon yadda aka yi ma Amir wanka, ko motsi baya yi. Bayan an gama, Alhaji ya shigo, shi ma yana kuka, hankalin shi duk ya tashi. Da kyar ya ɗauki Amir ya fita da shi aka yi mishi sallah, sannan suka kai shi makwancin shi. Zara kuwa tana falo ta rufe fuskarta da hijabi, duk wanda ya shigo gaisuwa gaisuwa sai ya ɗauka kuka take yi. Haka haka 'yan anguwar suka riƙa shigowa yin ta'aziyya. Washe gari Falak ta tashi da zazzaɓi mai zafi, ba ta iya tashi ko ciwon kai. Baba Mairo duk ta shiga damuwa. Jalila ce ta samo mata magani a ɗakin Zara. Haka aka yi ta karɓar gaisuwa har kwana 3. Su Asabe da ƙawarta Tije ma sun zo. Jidda kuwa bata ma san abin da ake ba don suna Lagos ita da Al'amin. Bayan sadakar 7 su Asabe suka koma suna cike da farin ciki abin da Zara ta yi musu, don ta ba su kaya da kuɗi masu yawa saboda tana cikin murnar aikin boka yayi. Malam Samir zaune a ɗakin shi yana tunanin ko me ya hana Falak da Jalila zuwa makaranta. Gashi namba da Falak ta sa mishi ya kira har ya gaji. Tun a ranar ma bata shiga. Jawo wayar shi yayi ya duba agogo ya ga ƙarfe 9 na dare. Namban ya ƙara kira, cikin sa'a kuma ta shiga. Zaune Baba Mairo da Falak suke a ɗakin ta, don tun da Amir ya rasu a ɗakin Baba Mairo take kwana. Wayar Baba Mairo ce ta yi ƙara, ɗauka ta yi da sallama. Bayan sun gaisa ya ce, "Baba Mairo, don Allah ko Falak tana nan?" Cike da mamaki ta ce, "Eh, tana nan. Waye ne?" Ya ce, "Malamin su ne na Islamiyya, Samir." Washe baki Baba Mairo ta yi don tana ji labarinsa a gurin Falak da Jalila. Har ta ke tonan Falak tana cewa ko dai siriki ta samo mata. Baba Mairo ta ce, "Eh, ga ta nan, bari in bata." Miƙa mata wayar ta yi. Bayan sun gaisa ya ce, "Haba Falak, tun da kika bani namba kuma ban sake ganin ki a makaranta ba. Gashi idan na kira ma ba ta shiga. Na tambayi 'yan ajin ku sun ce wai kin daina zuwa. Jalila ce kaɗai take zuwa, ita ma ba sosai ba. Me ya faru don Allah? Kin san tun ranar na gan kamar akwai abin da ke damun ki." Shiru ta yi saboda wani kukan da ya taho mata. Babu Mairo kallonta kawai take yi. Ta ma ƙara jin tausayinta. "Hello Falak, kina ji na kuwa?" Sautin kukanta kawai ya ji. Daga nan ta kashe wayar ta faɗa bisa katifa tana kuka. Kara kiran wayar aka yi, ganin har ta kusan kafewa ya sa Babu Mairo ta ɗauka. Samir ya ce, "Hello Falak, kina ji na? Don Allah ki yi shiru, bana son jin kukan ki wallahi. Yana tada mun hankali. Tun ranar da muka haɗu a kasuwa na gan kamar kina cikin damuwa, ni ma na shiga damuwa. Ki yi haƙuri, idan akwai abin da yake damun ki, wallahi a shirye nake da in taimaka miki." Hawaye idan ta Babu Mairo ta goge a ranta tana mai jin daɗin yau Falak ta samu wanda yake damuwa da al'amuranta. "Hello Falak, ki yi min magana." Babu Mairo ta ce, "Yaro, kana ji na?" Ya ce, "Eh Babu Mairo, ina ji. Ina Falak ɗin?" Ta ce, "Falak ba za ta iya maka magana yanzu ba, don kamata ka same ni akan abin da ke damunta, sai dai ban sani ba, kawai na ji ka kwanta min a rai. Dama kuma ina jin labarinka a gurin su Jalila tun lokacin da ka ba ma Falak addu'a Ta yi ma ummunta sanda ba ta da lafiya. A gaskiya Samir, ba zan iya ɓoye maka ba abin da yake damun Falak ba, saboda ina ji a jikina kai ne zaka taimake ta. Idan har ka ji labarinta, idan har zaka iya sauraron labarin Falak, ka bari sai gobe idan ka sa kuɗi a waya kamar irin wannan lokacin sai ka kira in baka labarinta. Samir ya ce a'a Baba Mairo, wallahi ina da kuɗi a wayata, za su isa jin labarin Falak. Ba zan iya haƙuri zuwa gobe ba kamar yanzu ba. Gyara kwanciya Babu Mairo ta yi ta ce zan baka labarin, amma ina so ka zama mai riƙon gaskiya da amana idan ka ji labarin ta. A nan Babu Mairo ta fara ba shi labarin Falak. Kuka kawai Samir yake yi yana sauraron Baba Mairo har ta gama ba shi labarin Falak. Bai iya magana ba, ya ce na gode baba. Sautin kukan shi kawai take ji, da haka ya kashe wayar. Tun da yake a rayuwar shi bai taɓa gina labarin mai firgitarwa kamar na Falak. Ji yake kamar a fim ake yi abin. Da a ce ba Babu Mairo ba ce ta faɗa mishi labarin ba, ba zai yarda ba. Wata irin soyayyar Falak ce take tsigar shi, ga tausayinta da yake tsigar shi. Ji yake kamar ya je ya ɗauko ta ya dawo kusa da shi. Kuka kawai yake yi, yana jin zuciyar shi kamar za ta fito. A ranar kasa bacci yayi, sai dai ya alaula ya fara nafila har asuba ta yi. Sai da yayi sallah asuba sannan ya kwanta, saboda ciwon da yake ji kanshi yana yi mashi. Falak ma haka ta tashi da ciwon kai mai tsanani da zazzaɓi. Da kyar ta yi sallah ta kwanta. Babu Mairo tana gama sallah ta ji Zara ta shigo, ta watso kayan wanki, ta ce idan wannan agolar ta gama sallah ki ce mata ta yi min wannan wanki, saura kuma ta bari gari ya waye in fito bata gama ba. Fita ta yi ta koma ɗakinta ta kwanta. Kallon Falak Babu Mairo ta yi wanda bata ma san me ake yi ba, saboda bacci mai nauyi ya ɗauke ta. Saurin tashi Babu Mairo ta yi, ta ɗauki kayan ta shiga ban ɗakin da ke cikin ɗakinta ta fara wanke su, da yake ba wani yawa gare su ba kuma ba su da datti. Cikin minti 20 ta gama. Cikin sando ta fita ta je ta shanya ta dawo kicin ta wuce ta yi wanke-wanke, sannan ta koma ɗaki ta kwanta. Ganin har yanzu gari bai ida haske ba, kuma dama bata fara girkin safe sai ƙarfe 7. Kwanciya ta yi tana tunanin hanyar da za ta bi Falak ta bar gidan nan. Sai tana tunanin Falak ba za ta yarda ta bar gidan nan ba in dai ba aure ta yi ba, saboda tana riko da wasiyar da ummanta ta bar mata. Addu'a ta shi ta yi Allah ya sa Samir ya ce zai aure Falak, da cikin lokaci kaɗan za ta ce ya fito. Sai dai bata sani ba ko Zara za ta yarda Falak ta yi aure yanzu. Har ƙarfe 10 Samir bai fito daga ɗaki ba. Umman shi Halima ta gama sai da ƙosanta har ta gama aikinta. Ta ji shi shiru kuma bai saba yin haka ba. Ɗakin shi ta shiga da sallama. Tsaye ta yi ganin shi zaune ya buga tagumi yana tunani, ga kuma hawaye suna fito daga idanun shi. Kusa da shi ta zauna, jikinta duk yayi sanyi ganin ɗanta yana kuka, don ta san illa mahaifin shi ya tuno. Samir, lafiya kuwa? Lafiyar ka kuwa kake kuka? Goge idon shi yayi sai umma ina kwana? Yi haƙuri, yau na tashi bana jin daɗi, shi yasa ban fito da wuri ba. Lafiya lau Samir, amma ba wannan na tambaye ka ba. Rashin lafiya ce ta sa kuka ko me? Tashi yayi ya ce umma bari in wanka zan faɗa miki damuwata. Waje ya nufa domin yin wanka. Sai da Falak ta yi wanka sa'annan Baba Mairo ta kawo mata abinci. Baba Mairo ta kawo mata abinci, da ƙyar ta ci ta sha magani don tana jin saukin da ta yi bacci sosai. Kallon Baba Mairo ta yi ta ce Baba Mairo, yaushe aka wanke ma ummi kayanta? Har na gan kina ninkewa. Nan Babu Mairo ta faɗa ma Falak abin da ya faru da tana bacci. Ƙwala ce.
Ta ciko idonta ta ce, ban san da abin da zan saka miki ba. Baba Mairo, Allah ya bani tsawon rai nema in yi miki wannan abun wanda za ki ji daɗi a rayuwarki. Murmushi Baba Mairo ta yi ta ce, ai ke da ummanki kun gama min komai tun da har kuka ɗauke ni a matsayin uwa. Kin ga ko babu abin da ya fi wannan daɗi? Ni dai fata na Allah ya bani tsawon rai in kai ki ɗakin mijinki. Murmushi Falak ta yi ta ce, Baba Mairo kenan. Ai ni bana sa rai zan yi aure, dan na san Ummi ba za ta bar ni in yi aure ba tunda ba ta son ci gaba na. Baba Mairo ta ce, insha Allah sai kin yi aure Falak, kuma ni har na zaɓa miki miji ma. Allah ya sa za ki yi na'am da zaɓi na. Dariya Falak ta yi ta ce, lallai Baba Mairo kin ƙosa ki rabu da ni. To a faɗa mu wanda aka zaɓa min. Ina fata dai ba tsoho ba ne. Dariya Babu Mairo ta yi ta ce a'a. Babu Mairo ta yi ta ce, a'a, wanda kike so ne kika ɓoye ma ranki na zaɓa miki. Fidda ido Falak ta yi ta ce, sai Babu Mairo, yaushe muka yi haka da ke? Ni babu wanda nake so har Malam Samir ɗin. Rufe fuska Falak ta yi tana murmushi ta ce, yaushe nace miki ina son Malam Samir kuma? To in ma baki son shi ne, shi na zaɓa miki. Kai Baba Mairo, shi fa bai ce yana so na ba. Ya ce mana jiya, ai na ji abin da ya ce da kika ajiye wayar na ɗauka, haka yayi ta surutai ya ɗauka ke ce a wurin. Dariya Falak ta yi ta ce, ni dai ban yarda ba. Baba Mairo ta ce, Allah Falak, a ajiye batun wasa a gefe, dama ina so mu yi magana da ke akan Samir. Ni dai tabbas na yarda da shi, shi yasa ma jiya na kasa ɓoye miki labarin ki. Ina so Falak ki natsu ki gane mai son ki, kada ki yi la'akari da Samir, malamin makaranta ne. Ki ce ba ki son shi, ni dai na yarda da shi, kuma ni dai na yarda da shi kuma na san zai riƙe ki da amana. Ina so in samu lokaci in gan shi ko da a wani guri ne, ko kuma ya zo ya kai ni gidansu mu yi magana da shi. Allah ya sa ni ina so in gan ki bar gidan nan. Falak ta ce, to Baba Mairo, Allah ya zaɓa mana abin da ya fi zama alheri. Amma kin sani duk ranar da zan bar gidan nan ƙafa da ƙafarki, idan ba haka ba sai dai na hakura da auren, don kowa zan aura sai ya yarda za ki je ni. Dariya Baba Mairo ta yi ta ce, to na ji, insha Allahu ma ba ki da mijin da ya wuce Samir. Murmushi Falak ta yi ta ɗauki kayan Zara ta fara gogewa. Zaune suke a falo, Alhaji ya kalli Jalila ya ce, alhamdulillah, gashi dai na amso miki admission ɗinki, kuma na ba ma wani abokina ya yi miki registration a nan IBU. Tun da dai kin ce ba za ki karatu a nan Kaduna ba, wato kin fi son makaranta kwana kwana ko? Dariya Jalila dai ta ce, ai Daddy, an fi yin karatu a can, amma nan killa ina cikin yin karatu wani abu ya ɗauke min hankali. Zara ta yi murmushi ta ce, can ɗin ma ai gida ne, can ɗin ma ai gida ne. Dan ma ta ce ba za ta zauna a gida gura Inna Asabe ba. An fi so hostel ne suka bata ne? Biological science ne suka bata. To Allah ya ba da sa'a, sai ki dage. Alhaji ya ce, Hajiya, wato dai su Inna sun ɓace mana Jidda ko yanzu ko leƙon mu ba ta yi. Na so a ce ta dawo in sa a yi mata exam ta kuɗi, ita ma ta fara karatunta tunda ta ƙi fidda miji. Da zama haka nan, amma gaskiya ba na jin daɗin rashin zamanta a gida kusa da mu. Zara ta kalle shi fuska a haɗe ta ce, to me kake nufi? Tunda yarinya ta ce ba ta son karatu, a batta mana, ai ba dole ba ne. Ni karatun na yi da kake zaune da ni, kuma menene ba na yin maka? Wa ma zai kalle ni ya ce secondary kawai na yi?
Ita ma ta gwamnati ina laifi ma ita ta yi makarantar kuɗi, ta san yes, ta san no. Ni fa bana son takura wallahi. Kuma da kake maganar ta dawo gida ta zauna, kana nufin gidanmu ba gida ba ne ko me? In ma ƙyamar su kake, ni ma a can na taso, har ka gani kace kana so na, idan ta dawo nan me za ta yi maka? Kai ma da ba zama kake ba, kuma a can tana taya inna zama tun da ita kaɗai ce. Allah ya baki haƙuri Hajiya, wallahi ba haka nake nufi ba, kawai na faɗa ne, amma ki yi haƙuri, ba za a sake ba. Kallon mamaki Jalila take jin umman su da shi, ganin yadda take ma daɗin su faɗa, wanda a da ko gaddama ba ta yi mishi, amma wai yau shine yake ba ta haƙuri, har muryarta tana fin tashi yin sama. Tunowa ta yi da wa'azin da Malam Samir ya yi musu akan hukuncin matan da take ɗaga ma mijinta murya. Wasu zazzafa hawaye suka riƙo fito mata, saurin gogewa ta yi. Alhaji ya ce, Jalila, za ki iya tafiya, amma ki zama cikin shiri dan nan da sati mai zuwa za ki tafi. An jima ki zo ki amshi kuɗi, sai ki siyo abin da kike buƙata. Ta fita cikin ta duk a mace ta fita. Halima ta ce, Samir, lallai akwai abin da yake damunka, kuma ba ƙaramin abu ba ne. Kalli fa ɗan abincin da ka ci. Samir ya ce, wallahi Umma, bana jin daɗin abincin ne. Rufe kwanon da ya ta ce, ina jin ka, faɗa min damuwanka. Gyara zama yayi, ya kwashe duk abin da Babu Mairo ta faɗa mishi ya faɗa ma umman shi. Kasancewar Halima mace mai tausayi, ba ta san lokacin da hawaye suka wanke mata fuska ba. Tana goge idonta ta ce, wai Samir, wannan labarin ba ta tatsuniya ba ce kake bani kuwa? Wallahi Umma, ni kai na faɗa baba mace bace ta bani labarin Falak ba, da ba zan yadda ba, da ba babban mace ta ban labarin Falak ba, da ba zan yadda ba. Kuma ni ma na ga wasu alamomi a wurinta lokacin da muka haɗu a kasuwa. Ba ki gan kayan jikinta ba, ba za ki ce daga gidan masu kuɗi ta fito ba. Umma ta ce, tabbas ni ma ban taɓa jin abin da ya bani tausayi da tsoro irin labarin Falak ba. A gaskiya kamar ina yin maka sha'awar aurenta, ko da baka ce kana son ta ba, ni zan yi maka umarni da aurenta, ko don ka fidda ita daga rayuwar da take ciki, don wannan matan ba ta da imani, za ta iya kashe ta wallahi. Kuma na ji daɗi da ka ce kana son ta don kafin ka ji labarinta, hakan zai sa na yadda ba wai tausayinta ne yasa za ka aure ta ba. Dama na fi son a ce akwai soyayya tsakaninku kafin ku yi aure, haka zai sa aure ya fi daɗewa. Tunda ba zai yiwu ka je gidansu ba, me zai hana ka ɗauko Baba Mairo ku zo nan mai magana ba? Ya ce, shi kenan Umma, zan yi yadda suka ce. Yauwa Samir, amma don Allah ka cire damuwa a ranka, insha Allahu baka da mata sai Falak. Zan taya ka da addu'a har Allah ya dora mu akan wannan muguwar matar. Samir ya yi murmushi ya ce, ai damuwa ta ƙare, dama ina tsoron ki ji labarin ta ce ba zan aure ta ba. Dariya dai ta ce, haba Samir, ai ya kamata ka min shaida mai kyau. Allah kada ya kawo ranar da zan taya maka haƙƙinka, kamar yadda kake min biyayya, dole ne ni ma ina son abin da kake so, matuƙar ba zai cutar da kai ba. Samir ya ce, amma Umma, a nan gidan za mu zauna ko? Kin san ba na son nisa da ke. Ta ce, a'a, kada ma ka fara, ba zan zauna da suruka a gida ɗaya ba. Gara dai muna nesa, idan ka tashi gara dai muna nesa, idan ka tafi ma akwai Aisha diyar yayar Zainab, ta gama makaranta, kuma dama ta ce man za ta bani ita, tunda tana da ƴan mata, sai ta dawo nan Ci gaba da zaman mu. Samir ya ce, to Umma, ina zan zauna? Ta ce, ba dai ka gama karatunka ba, haya za ka kama kafin Allah ya buɗe sai ka fara gina wancan filin naka, amma Allah ba za mu zauna tare ba. Dariya yayi ya ce, to shikenan Umma, ai ba sai kin rantse ba, yanzu dai ba ni abinci na in cinye. Dariya ta yi ta ce, oh, baka ƙoshi ba kenan. Sati yana zagayowa Jalila ta gama hada komai nata. Ɗakin Babu Mero ta shiga, zaune ta iske su suna fira. Malama Falak ta kaɗu mika ma Falak takaddu ta yi, idonta yana kallon ƙasa saboda gab take da fashewa da kuka. Ita kaɗai ta san abin da take ji. Falak ta ce, na meye ne Jalila? Dubowa ta yi ta fara dubawa cike da farin ciki ta rungumi Jalila. Ganin result ɗinta ne ta amso mata, kuma gaba ɗaya ta cinye but WAEC and NECO. Kuka sosai Jalila ta saka tana ƙara kankame Falak. Cikin muryar kuka ta ce, Falak ki yi haƙuri, na san Ummi ce ta saka ki cikin halin da kike ciki. Gashi yanzu zan tafi makaranta ba tare da ke ba. Wallahi saboda ke na zaɓi in tafi boarding saboda ba zan iya kallon ki cikin damuwa ba. Ki ƙara haƙuri akan wanda kike yi, kuma dan Allah ki amince da Malam Samir ya fito ku yi auren ku, ke ma ki bar gidan nan. Dan wallahi ko ni bana son lokacin dawowa ta ba. Ban san lokacin dawowa ta ba. Bana son gidan nan, gara in zauna a makaranta ya fi min zaman gidan nan. Ni zan tafi, ina da namba Babu Mero, za mu riƙa waya. Kuɗi masu yawa ta saka ma Falak a hannu, sa'annan ta bata wata leda wanda kayan shafa ne a ciki masu yawa ta siyo mata. Kuka suke yi sosai har sai da Babu Mero ita ma ta taya su, sai da suka gaji sa'annan suka yi shiru. Sun fi Jalila ta mika ma Babu Mero, godiya suka yi ita ma suka yi mata. Har bakin ƙofar ɗakin Babu Mero suka raka ta. Da ƙyar Babu Mero ta ja Falak suka koma ciki, ita kuma Jalila ta fita tana kuka ta samu su Alhaji da Zara suna jiranta a waje dan su ne za su kai ta. Washe gari Falak ta tashi da ƙarfin jiki, haka ta gama aikin ta, sa'annan ta shirya ta nufi kasuwa. Yau ma tana gama siyayya ta haɗu da Samir. Bayan sun gaisa ya ja ta zuwa cikin shagon su. Zama ta yi kanta a ƙasa da kunya take ji saboda kayan da ke cikinta. Falak ta ji ya kira ta, amsawa ta yi amma bata ɗago ta kalle shi ba. Hakika na ji labarin ki wanda ya firgita ni gaskiya. In ga rayuwa komai ike kina cikin ganinta. Abin da nake so da ke, ki ƙara haƙuri a bisa wanda kike yi. Babu wani rai da zai rayu a duniya face sai Allah jarabce shi da duk abin da ya yi niyya, kuma ba kowa ne yake iya cin jarabawan da Allah ya yi mishi ba sai mai imani. Falak, akwai abin da nake so in faɗa miki, kuma ina fatan za ki fahimce ni. Ba na so ki ɗauki maganar da zan faɗa miki kamar saboda tausayin ki ne ya sa ni faɗa miki ita. Wallahi Falak, tun ranar da na fara ganin ki a rayuwata Allah ya jarabce ni da son ki. Ina miki son daban san irin shi ba. A lokacin da na ji labarin ki, son ki da tausayin ki suka ƙara shiga raina. Don Allah Falak, kada ki ce ba za ki amshi roƙona ba. Ki yi haƙuri, na san na tsaye da ki. Na san na sai da ki, ƙilla ma a yi miki faɗa. Ban san inda zan ganki ba idan ba a nan ba, amma ba zan matsa miki da ki amsar ki yanzu ba. Ga wannan waya ce na siyo miki, sai ki riƙa ɓoye ta kada a ƙwace miki. Ina Jalila fa? Sai sa'annan ta dago kai tana kallon shi ta ce, ai ta tafi ABU Zaria. Jiya ya ce ta samu admission ne? Ta ce eh, ta samu biological science suka bata.
Ya ce ya yi kyau, ke ma ki yi haƙuri, insha Allah wata rana za ki yi naki, kin ji? Murmushi ta yi ta ce Allah ya sa. Wayar ya bata da ƙyar ta amsa ta yi mishi godiya. Sa'annan suka fito ya rako ta. Har kusa da gida ya kai ta, sa'annan ya mika mata leda ya ce gashi. Ta ce ta meye ne? Ya ce idan kin je ki duba za ki gani, idan kuma ba ki so sai ki ba Babu Mairo. Dariya ta yi ta ce shikenan, na gode, Allah ya saka da alheri. Ya ce amin, amma fa da kin je ki kunna wayar ki, na sa miki ita caji. Haka suka yi sallama ta shiga gida. Sa'ar ta ɗaya Zara ba ta nan. Da daddare Zara tana ɗaki tana waya da Asabe. Babu Mairo ta zo domin kawo mata abinci da ta ce a kawo mata. Har za ta shiga ta ji Zara tana wata magana, ƙara leƙewa ta yi domin saurari abin da take faɗa. Wallahi inna Asabe, so nake da in kori yarinyar nan, ba na so tana zaune gidan nan. Wata rana Alhaji zai iya gane ta, dan kin santa da shike tsaro da addini, kuma tana da addu'a, ba na so ta karya mini asiri na. Amma idan na kore ta ta bar gidan shikenan na huta. Tsayawa ta yi alamun sauraron Asabe, can ta ce to yanzu ina inna wa kike ganin za a aura mata? Ni fa kin san ba wani sanin yau ɗan iskan anguwan nan na yi ba, da sai in samu wani ya zo ni ko kuɗi zan iya bashi ya aure ta, ko ni shekara ɗaya ne, bayan ya gama wulaƙanta ta, in ma da rabo ya yi mata ciki sa'annan ya kore ta, zan fi jin daɗi. Ba na son yarinya nan ta bar gidan nan ba tare da wani mugun taɓo a rayuwarta ba. Ki bari kawai zan nema duk ɗan iskan da na ga yayi min na kira shi in ba shi ita kawai, dama kada ɗan anguwa su zarge ni. Ba na son ɗan anguwa su zarge ni wani abu, wallahi da a cikin kwana 2 za a ɗaura musu aure ya ɗauke ta duk inda zai kai ta ma ya kai ta. Shi kenan inna, na gode. A'a, wannan aiki ai ba sai mun kai ma boka ba, ni ma zan iya yi. Kin san Alhaji a tafin hannuna yake, ko me na faɗa mashi zai yarda. To shi kenan, ki bari nan da kwana 2 idan har ban samu ba zan miki magana, idan ya so sai ki samo min a nan. To na gode. Idan Jidda ta dawo ki gaishe min da ita. Ta kira wayar ta ba ta shiga. Komawa da baya Babu Mai ta yi saboda wani tashin hankalin da ta ji yana shigarta. Ta daɗe a falo kafin na gan cikin sauri ta nufi ɗakin Zara ta sallama ta shiga. Zara ta ce shigo Mairo. Shigowa ta yi ta ce Hajiya ga abincin nan. Babu Mairo ta faɗa tana goge ƙwallon. Zara ta ce Mairo lafiyar ki kuwa, na gan kamar kina kuka. Ƙara rushewa ta yi da kuka ta samu guri ta zauna. Tashi Zara ta yi ta ce dan Allah Mairo ki faɗa min kowane nake ne ya mutu face mijina. Ta yi ta sa zaninta ta goge, sa'annan ta ce Hajiya da irin abin da aka min ai gara a ce mutuwa aka yi mani zan iya haƙura akan cin mutunci da wannan yarinyar ta yi min. A ce yanzu duniya babu gaskiya, duk yanda ƙarke mutum da gaskiya da amana shi ƙoƙari yake ya ga bayan ka. Wallahi da na san haka yarinyar nan take shimi shimi da ita da ban ɗauki amanar da mamanta ta bani ba. Amma ko yanzu na faɗa mata na janye riƙe amanar da aka bani, kuma na ce ta fitar min a ɗakina ba zan iya zama da ita ba. Zara ta ce ai ni Mairo ba ki faɗa min da wa kike ba, ki zauna kina ta kuka. Da wafa nake idan ba wannan banzar agolar gidan nan ba. Wallahi Hajiya kin yi gaskiya, sigar tattar mage ba ta mage. Wani irin murmushin daɗi Zara ta yi ta ce Mairo wani abu Falak ta yi miki ne ko? Haba Hajiya, ashe yarinyar nan ƴar iska ce ban sani ba, shi yasa dama tun da kika fara aikanta kasuwa Take jin daɗi. Kullum ba ta dawowa da wuri, kuma idan ta dawo sai kin ga ta dawo da kaya masu yawa. Ina zuwa, bari ki ga wani abu don kada ki ce sharri na yi mata. Fita ta yi domin ɗauko abu. Wani irin tsallen murna Zara ta yi, ta faɗa bisa gado tana faɗin, wallahi ƙaryanki ta sha ƙarya. Hajjo, ki ce za ki haɗa kanki kishi da ni ki zauna lafiya? Na yi nasara, ki ɗauki ke da yaronki. Yanzu ga shi cikin sauƙi diyarki za ta zama karuwa. Gaskiya na ji daɗi. Na ji daɗi da Mairo ta gane gaskiya. Kin ga yanzu na ƙara samun ƴar uwa da za mu hura miki wuta. Shigowa babu Mairo ta yi hannunta riƙe da leda. Zazzage ta yi, sai ga kayan shafa masu kyau da tsada. Zara ta ce, iye, wannan kayan duk nata ne? Babu Mairo ta ce, sosai ma, kuma wani wai ni ina ganin kamar na isa da ita, shine da su ɗazun na yi mata magana akan ina take samu kuɗi haka, sai ce min ta yi yawon karuwanci take yi tana samowa kamar yadda ni ma nake yi. Wallahi Hajiya, kin ji abin da ya sa ni kuka. Wai kamar ni Falak za ta kalla ta faɗa min wannan maganar. Gaskiya Hajiya, na dawo tsakiyar wannan yarinya. Gatan nan duk abin da za ki yi mata ki mata, babu ruwa na a ciki. Idan ma kina da buƙatar taimako na domin a kore ta daga gidan nan, a shirye nake da in ba ki gudunmawa. Dariya Zara ta yi ta ce, sai na san Mairo, na sani Mairo, komin daɗewa za ki dawo gurina domin ke reno na ce. Tun da na zo gidan nan muka haɗu da ke, na san dole ki dawo gare ni. Na san dama tausayi ne ya sa ki taimakawa Falak, ba dai so ba. A gaskiya na ji daɗin zuwanki a daidai lokacin da nake neman taimako 'yan gari irin ku. Kuma maganar iskancin da take yi, wannan ita ta sani ta sa ni aure ma zan yi mata, kowa ya huta, sai dai ba irin auren da kika sani ba. A nan Zara ta kwashe komai ta faɗa wa Baba Mairo. Sa'annan ta ce, yana yanzu Mairo, ke nake so ki bani shawara, ina zan samu ɗan iskan da zan bashi auren Falak? Murmushi Baba Mairo ta yi ta ce, haba Hajiya, wannan aikin ai an ai sai mu. Kafin in fara aiki a gidan nan na yi sana'ar sai da abinci a tasha. Na san 'yan iskan tasha sosai, ba ki da damuwa akan wannan matsala. Zara ta ce, yawwa Mairo, amma na ji daɗi sosai da Allah ya sa kika zo a wannan lokacin. Yanzu yaushe ya kamata a ce kin kawo min shi in gan shi? Baba Mairo ta ce, kada ki damu, kada ki samu damuwa, gobe da safe zan je tasha. Akwai wani mugu da shaye-shaye ne ɗai, shi ne ogan su a tasha. Babu irin aikin da baya yi, sai dai aikin shi kuɗi ne. Zara ta ce, kar ki samu damuwa, abin da ya fi wannan ma na kashe kuɗi a kan shi. Kawai ki gada mishi abin da nake buƙata, ni kuma zan damka komai a wurinki dan ba na so Alhaji ya fahimci wani abu. Ki je ki gama komai, sai dai zuwa jibi ina so ganin shi. Baba Mairo ta ce, an gama Hajiya, kada a tausaya mata ko kaɗan, bara in je in ga ko ta kwashe kayanta. Zara ta ce, a'a Mairo, ki yi haƙuri ki ƙyale ta, ai ta kusan barin gidan nan. Zaune a ɗakin Baba Mairo ta samu Falak suna waya da Samir. Zama ta yi tana kallon ta cike da tausayi. Baba Mairo ta ce, Falak, na san Samir ne, idan kun gama ki ce masa gobe ya zo da safe gurin ƙarfe 9 ya ɗauke ni za mu je gidansu, akwai maganar da za mu yi.
Kwanciya ta yi tana jiran su gama. Haka suka sha fira kafin suka yi sallama, kamar kada su rabu. Falak tana jin son Samir a ranta sosai. Babu Mairo ta yi dariya ta ce, kakan masoya, amma idan na ce kina son shi sai ki ce a'a. Falak ta ce, to na dai ji. Yanzu ai kin gane abin da muke ciki ko? Baba Mairo ta ce, eh na gane, shi yasa na zo miki da albishiri mai daɗi. Sai dai kuma akwai wata matsala wanda sai kin yi haƙuri kafin mu dace da abin da muke so. Falak ta ce, lafiya, me ya faru kuma? Ki yi haƙuri da abin da zan faɗa miki Falak. Dole ne ni ma na sa ni zaɓar wannan hanya don ita kaɗai ce za ta ɓulla mana. A nan Baba Mairo ta kwashe duk abin da ta ji Zara tana faɗa da kuma shawarar da ta yanke ta je ta samu Zara suke yi magana. Kuka kawai Falak take yi da ta ji irin tsanar da Zara ta yi mata da kuma yadda Baba Mairo take ƙoƙarin gurin kare ta a duk halin da ta shiga. Kwanciya ta yi bisa cinyar Baba Mairo ta ce, ban san da me zan saka miki ba Baba Mairo. Ba don ke ba da rayuwata ta gama shiga matsala. Ba komai, ba komai, ba komai Baba Mairo, duk abin da kika yanke a kaina ya yi daidai. Na san ba za ki taɓa yi min abin da zai cutar da ni ba. Baba Mairo ta ce, na gode, zan je gidan su Samir, za mu yi magana da maman shi da kuma shi, duk yadda muka yi za ki ji. Amma dan Allah ki yi haƙuri da irin yadda na ci mutunci a gurin Hajiya. Falak ta ce, Baba Mairo, ba na so kina bani haƙuri a kan irin wannan abu. Haka rayuwata take, dole sai an yi irin haka in dai ana so in samu abin da nake so. Babu komai, Allah ya shiga mana gaba kuma ya samu ya ba mu sa'a. Baba Mairo ta ce amin. Haka suka yi tafiya sa'annan suka kwanta. Jidda ce kwance a ɗakin Al'amin suna waya da Zara. Jidda ta ce, Ummi dan Allah kin san yadda zaki ce ma daɗi. Ba na so ya kira waya ta ya ji ba ta shiga. Na san yana iya zuwa Zaria nema na, kuma kin ga kwata ƙawata zan raka London. Za ta haɗa kayan lefenta, ba za mu wuce sati 2 ba. Zara ta ce, wai ni Jidda, ke har yanzu ba za ki ƙoƙarin kawo mijin aure ba, sai dai ki riƙa bin ƙawayenki kina musu wahala, ke kuma kin kasa fitar da wani da gwani. Gaskiya ni ma na fara gajiya, ni ma ina son ga jikokina. Jidda ta ce, haba Ummi, duk yanzu shekara ta nawa da zan yi aure, kin ga kina ganin yadda mazan zamani suke fa yanzu, da zarar sun aure ka shi kenan duk wata hidima da suke yi maka a waje sun daina ta. Wani lokaci ma kuɗin siyan anko sai ya gagari mutum, kuma kin gani ba karatu ne ba, idan ban tsaya na tara kuɗi ba kin san ƙarshe ta ba wani mai arziki ba ne zai zo aure ni. Ke dai gaskiya Ummi ki bari a yanzu na samu kuɗi masu yawa, da zarar na gama samun kuɗi na zan yi aure. Kin ga a lokacin ni ma na zama business woman ko. Zara ta yi murmushi ta ce, yauwa Jidda ta ko kefa, ai gara ke ma ki tara kuɗi ko za ki fara zama cikin mata masu aji. To Allah ya ba da sa'a, Allah ya sa daga can ke ma ki samu Alhaji London. Kin ga sai mu kai ki can kawai. Shi kuma Alhaji ki bar ni da shi, na san yadda zan yi da shi. Ki je kawai sai kun dawo, amma dan Allah kada ki wuce sati 2, kin san Alhaji da son ƴaƴa. Dan ma ni ma ba na ɗaga miki ƙafa, ai da yanzu yana taka ni son ran shi. Jidda ta ce, wai ni Ummi, ina Falak da Amir kuwa? Zara ta ɗaure fuska ta ce, me kuma ana maganar arziki sake sako mana da wasu banzaye. To Amir ya jima da mutuwa, ita kuma Falak tana nan ta zama karuwa, shi yasa zan yi mata aure. Ko.
Ko ma wa ya huta. Jidda ba ta ji daɗin abin da Umminta ta faɗa ba, ta ce Ummi wa za ta aura? Wa za ta aura? Ta daɗe da ita ne za ta aura? Kawai yanzu ba ki ga yadda Falak ta zama 'yar duniya ba, har zagin Mero take yi fa. Jidda ta ce dan ta gan tana da kyau ne shi ya sa ai. Gara ma ki mata aure kowa ma ya huta. A nan ne suka yi sallama. Al'amin ne ya shigo, zama ya yi ya ce baby, baby, wallahi na gaji, na sha wahala sosai yau garin samun visa, amma ga shi ai a nan na samo mana. Ina fatan kin gan kashe bas na gidanku. Dariya ta yi, ki juya bakin ki zaki dariya zaki tare. Ta yi ta ce tunani ma yanzu ma dai ƙarfe nawa jirgin zai tashi? Ya ce ƙarfe 7 na safe. Dariya ta yi ta jawo shi ya faɗo kanta tana faɗin na gode sosai my love. Washe gari bayan Baba Mairo ta gama aikinta gurin ƙarfe 10 kamar yadda Falak ta faɗa ma Samir, sai gashi ya kira ta ya ce mata yana inda ya tsaya. Sallama Baba Mairo ta yi mata ta wuce ɗakin Zara ta ce Hajiya na gama zan tafi, don tun jiya na kira wata ƙawata da muka yi aiki a tasha, na ce mata idan Asib ya zo ta tsaida min shi. Murmushi Zara ta yi ta ce gaskiya na gode Mairo, Allah ya sa amince da buƙatar mu. Baba Mairo ta ce amin. Kuɗi har 10,000 Zara ta ba ma Baba Mairo ta ce ta fara bashi kafin sauran su zo. 1,000 ta ba ma Baba Mairo ta ce ta hau abin hawa. Godiya ta yi mata ta ce ta tafi. A kusa da wani shago Baba Mairo ta gan Salim, duk da bata san shi ba amma tana zuwa gurin. Ya ce Baba Mairo ko? Dariya ta yi ta ce katon ka canka daidai. Ya ce ai tun da kika taho jikina ya bani ke ce. Ina kwana? Ta ce lafiya lau. Salim ya ce mu je ko? Hawan mashin ɗin ta yi suka wuce. Zaune suke a bisa tabarma, Samir kuma yana zaune bisa kujera. Bayan sun gama gaisawa Babu Mairo ta fara magana. To Halima, na san dai baki san ni ba, amma kuma kin sami labarin mu a gun Samir. Ba wani abu ba ne ya kawo ni sai akan maganar da na sa Samir ya faɗa miki. Halima ta ce ƙwarai kuwa, ya bani labarin Falak ne cike da tausayi, kuma ya yi min magana akan yana son aurenta, kuma ni ma na yi na'am da maganar shi. Sai dai yanzu ban san wace maganar zaki yi ba. Baba Mairo ta ce haka ne, kuma na ji daɗin yadda kika amshi maganar. Babu abin da za mu ce miki sai dai mu ce Allah ya ba ya biya ki kamar yadda kika sa ni. Ni dai ban haɗa komai da Falak ba, Allah ya haɗa ni da su tun bayan da Alhaji ya kawo su gidan da nake aiki. Mun yi zama na mutunci da maman Falak, wanda ita ce ta kawo min ƴancin a gidan da nake aiki. A da babu wanda yake mun ɗaukar uwa a gidan, duk da a haife na haifi ita kanta Hajiya ba ‘ya'yata ba. Amma su duka mutum ɗaya ce take bani girmamawa, wato Jalila. Zuwan Hajiya Hajjo ta saka min Baba Mairo, don ita ta ce ba za ta iya kira na suna na kai tsaye ba. Haka ya sa tun daga kan Alhaji har ‘ya'yan shi suka koma kira na haka, sai dai Hajiya ce kaɗai take kira na da Mairo. Bayan mutuwar Hajiya na ci gaba da riƙon ‘ya'yanta har Allah ya ɗauki ɗayan, sai dai Falak kawai ta yi saura, kuma ita ce Hajiya ta maida ta kamar baiwar a gidan, dan tana da ikon kashe ta kamar yadda ta yi ma mamanta da ƙannenta, ita ma da tuni ta kashe ta. Na daɗe ina tunanin hanyar da zan bi in ga Falak ta bar gidan, sai dai kafin mutuwar Hajiya ta bar mata wasiƙa komai rantsi kada ta bar gidan Alhaji har sai idan aure ta yi. Ni ma haka ta bani wannan wasiyar.
Duk da yanzu Falak ba a bakin komai take a wurin Alhaji ba, kuma ba aikin kowa ba ne sai na Hajiya Zara. Kwata-kwata yanzu Alhaji ya manta da wata Falak a gidan shi, shi kanshi ya zama shanyayye a gidan. Ina cikin neman mafita sai gashi Allah ya kawo mana Samir. Tun ranar da ya fara taimakon Falak na jin ina ma a ce ya zo ya nemi auren Falak. A lokacin Hajiya ba ta da lafiya, an rasa wani irin ciwo take. Samir ya ba ma Falak wata addu'a. Sai dai a lokacin da ciwon ta ya ƙara tsanani, Samir ya koma makaranta, kuma wannan ciwon shi ya zama ajalinta. A jiya na je kai ma Hajiya abincinta, na ji wata magana da ta firgita ni. A nan Baba Mairo ta faɗa musu irin wayar da ta ji Zara tana yi a jiya. Ina gama jin wayar nan na rasa yadda zan yi in taimaki Falak. Kawai sai na yi amfani da abin da na faɗa muku. Na shiga gurin Hajiya da magana. Cikin ikon Allah ta yarda da abin da na faɗa mata, kasancewar mafita take nema, kuma dama Hajiya duk wani muƙiyin Falak to ita masoyinta ne. Shi ne na taho domin in faɗa muku shawarar da na zo da ita. Goge ƙwallon idon da Halima ta yi, shi ma Samir da ya ji irin abin da ake so a yi ma Falak ɗin shi ya fara kuka. Halima ta ce lallai wannan matan ba ta da imani, ba za ta iya kashe Falak. Dama da mene kawai bata samu ba. Dama ne kawai bata samu ba. Yanzu wace shawara kika kawo? To kamar yadda muka yi da ita a zuwa na taho tasha ne in samu Asid, wanda haka kawai na faɗa mata sunan, domin a can garinmu akwai wani ɗan ƙwaya haka ake ce mishi. To ganin sunan ya yi kama da na marasa ɗa'a ya sa ni ma na ce mata sunan shi kenan. Samir, kai da Falak duk sai ku yi haƙuri idan har kuna so mu cimma burinmu. Halima cewa ne ta yi, me zai hana Samir ya yi basaja ya zo a matsayin Asid da na ce za a kawo? Zan. Amma fa sai ka canza shigarka, dole ka samu kaya irin na 'yan iska, duk kuma tsarkan da za ka saka a wuya domin Hajiya ta yarda ka yi daidai da wanda take so. Ba ma Falak, ka ga idan har Allah ya sa muka ci nasara shi kenan Falak ta zama taka. Kada ka damu da maganar Hajiya don ta ce shekara ɗaya kawai take so Falak ta yi a gidan aure a sake ta. Mu dai burinmu ta bar gidan. Kaga inda har igiyar aurenta ta zo hannunka, kai ne kake da saki, kuma na san duk inda za a je babu mai saka ka sake ta tunda ba ita ta haife ta ba. Halima ta ce gaskiya Baba Mairo wannan shawarar ta yi ko koya kace Samir? Goge idon shi yayi ya ce haka ne Umma, a shirye nake da in yi duk wani abun da zai fitar da Falak daga rayuwar da take ciki insha Allahu. Gobe zan zo gida a matsayin Asid kamar yadda kika ce Baba Mairo. Allah ya yi mana jagora. Suka ce amin. Halima ta ce to yanzu Samir dole mu fara shirin biki don na san ba zai ɗau lokaci ba. An jima zan samu kawunka in faɗa mishi halin da ake ciki. Na san shi ma zai ba mu goyon baya. Dan shi ma mutum ne mai gaskiya kuma ga shi malami. Baba Mairo ta ce kada ku takura ma kanku, ku yi abin da za ku iya. Daga baya komai zai yi daidai. Na san ai a nan gidan za ta zauna ko? A'a gaskiya Baba Mairo, ni dai na fi so ya je ya kama musu haya mai sauƙi su zauna. Idan Allah ya sa ya samu aiki ko kuma kasuwanci da yake yi ya ƙara ƙwari, tunda yana da filin shi sai ya fara gini. Wallahi ba na son zama gida ɗaya da surika.
Kin san an ce yau da gobe sai Allah. Sosai Baba Mairo ta ji daɗi abin da Halima ta faɗa, ta ce to shikenan, Allah ya taimaka. Kai kuma Samir, ba na son ka takura kanka, ka samu gida mai sauƙi, ba dole sai kun ji daɗi a lokacin da kuke so ba. Da sannu wata rana rayuwa take canzawa, kuma duk kuɗin da Hajiya ta bayar a baka, ka yi amfani da su, ka kama haya kuma ka yi hidimar biki da su. Samir ya ce to Baba Mairo, ba zan ce zan ki amsar kuɗin ba, sai dai kin san ba zan yi amfani da su ba, yanda kika bani haka zan ba Umma ajiyar su. Ba na son auri Falak da kuɗin haram, kuma na san wata rana dole Hajiya za ta yi mini gorin abin da ta yi min duk ranar da ta san gaskiya, kuma a ranar zan bata kuɗinta. Baba Mairo ta ce gaskiya wannan yaron ka cika ɗan halak, Allah ya yi maka albarka. Ni bara in zo in tafi tun da Allah ya sa na samu abin da nake so, kada ta gan kamar na daɗe. Halima ta ce to Baba Mairo mun gode, ke ma Allah ya biya ki irin jin jihadin da kike yi. Samir ya yi dariya ya ce awo Baba Mairo na manta fa, Falak ta ce idan har ba da ke za mu tafi ba, ba za ta aure ni ba. Dariya suka yi. Baba Mairo ta ce haka kullum take cewa. Halima ta ce ai wannan haka yake, ban kan abin da za ki zauna ki yi a gidansu ba. Dama zaman Falak da kike yi tunda ta yi aure ai shi kenan. Sai dai ni ma ina da tawa shawara, Baba Mairo a nan gidan za ta dawo da zama ba a gidanku ba. Samir ya ce a'a gaskiya Umma kin fagan mun riga ki. Baba Mairo ta ce ƙyale su, dama ko da ta faɗa ni ban yi niyyar zama da niyyata bayan aurenta mu koma garinmu. Halima ta ce a'a Allah ba za a yi haka ba, kin ga babu kowa a nan gidan, dama diyar ƙawata ce na ce za ta dawo nan idan Samir ya yi aure, tunda kuma ga ke ai sai ta yi zamanta, dama ina da almajiri mai mun aiki aike aike. Allah babu wani abu, ki dawo nan da zama. Baba Mairo ta ce to shikenan, Allah ya mana jagora. Samir ya ce wato dai an yi mana ƙwace da rana tsaka ko? Suka ce ai haka ya fi gara a farko ko kaɗai kusan zaman auren da kuke yi. Da haka Babu Mairo ta yi musu sallama tare da ba ma Halima 10,000 don ta fara ajewa. Haka Babu Mairo ta je ma Zara da albishiri mai daɗi. Zara ba ƙaramin daɗi ta ji ba, ta ce kuma a cikin sati ɗaya za a yi bikin. Babu Mairo ta ce a'a, ya ce ya fi nan da sati 2. Zara ta ce shi kenan, idan Alhaji ya dawo zan yi mashi magana ya ba da kuɗi a sai mata kayan aure, amma tsofaffi za a siya mata su ma don kada mutanen gari su ce ba mu riƙe amana da aka ba mu ba. Ke ma zan baki ki je gurin dalilan nan mata ki siyo mata gado da katifa, sai kujeru da ɗan kayan kicin. Zan ce mishi cikin kuɗin da zan bashi ya siya mata kaya kala uku wanda za ta sa da jiki. Haka Babu Mairo ta shiga ɗaki ta samu Falak ta faɗa mata duk yadda suka yi da Samir da kuma Zara yanzu. Sosai Falak ta ji daɗi, ta ji ba ji take kamar an yi mata albishiri da gidan aljanna. Ita dai idan har za ta bar gidan nan to ko ina ma ta tafi. Jalila tana karatunta hankali kwance, sai dai akai akai suna waya da Falak, amma Falak bata faɗa mata labarin aurenta da Samir ba. Da Babu Mairo ta hana faɗa ma kowa har Jalila, saboda ta ce tsakani da Allah, tsakani ɗa da mahaifi sai Allah. Ta bar shi idan komai yayi daidai ta je, ko maganar auren da za a yi mata ma sai a gurin Zara Jalila take ji. A ranar da ta je ba ƙaramin kuka ta sha ba, tana tunanin wace irin zuciya ummin ta gare ta. Jidda kuwa a ranar da suka isa London, kwanan Al'amin biyu yayi ya mata sallama ya dawo Najeriya. Har kuka sai da Jidda ta yi. Haka yayi ta lallashin ta, yace nan da sati 4 zai zo ya ɗauke ta su koma. Tun bayan tafiyar suke more rayuwarsu ita da abokin Al'amin Joseph.
Ba ƙananan kuɗi Joseph yake ba ma Jidda ba, sai dai ta kai har sallah Jidda ta daina yi. Rayuwar Turai kawai take yi, idan ka ganta sai ka ce baturiya ce. Dan ta ƙara zama fara sosai, yawo suke sha ita da Joseph. Duk inda take so yana kai ta, domin sosai yake jin daɗin harka da Jidda, har faɗa yake yi ta fi sauran 'yan matan shi komai. Shi yasa tun da ta zo ya sallami 'yan matan shi, ita kaɗai yake harka da ita. Duk kuɗin da yake bata bai taɓa barin ta kashe ko da kwandala ba. Shi ne yake mata komai, shi yasa ma take addana su a cikin akwatinta. Samir ya zo gidan su Falak cikin irin shigan da babu wanda zai gane shi. Ya ce mutumin kirki ne sosai. Zara ta ji daɗi ganin shi haka, kuma ta ba shi kuɗi masu yawa. Ta ce idan Alhaji ya dawo nan da jibi za ta kira shi ya zo su gaisa, amma ina so a ranar ka ɗan saka manyan kaya, idan ma baka da su ka aro. Duk da zancen ma Alhaji mai aiki ne ce za ta yi aure, kuma shi ne zai zama waliyanta. Kagan da zai ji daɗi ya ganta cikin irin wannan shigar ba. A nan suka yi sallama ya tafi. Halima ta samu kawun Samir ta yi mishi duk bayanin abin da ake ciki a game da auren da Samir zai yi. Shi ma ya tausaya ma Falak sosai, kuma ya ce babu damuwa, zai je ya yi yadda suka ce. Bayan Alhaji ya dawo, Zara ta yi mishi bayani akan auren da za ta yi ma mai aiki ta da kuma abin da take so ya yi. Babu gaddama ya amince, kuɗi ya ba da ₦500,000. Ya ce ga tashi gudunmawar a siya mata kayan ɗaki. Godiya ta yi mishi, sa'annan ta ce an jima Samir da kawun shi za su zo gaishe shi. Alhaji ya ce sunan yaron Samir? Ta ce eh, don shi ma haka ya faɗa mata, amma ya ce ba a kiran shi da sunan sai dai Afif. Da Samir cewa yayi baya so a ɗaura auren Falak da wani suna ba nashi ba. Alhaji ya ce Allah ya kawo su lafiya. Haka suka Samir da kawun shi suka zo suka gaisa da Alhaji sosai. Kawun Samir ya tausaya ma Alhaji, gashi dai cikakke mutum, amma yana ganin shi ya gane akwai sirri a jikin shi. Dan kawu malami ne sosai. Haka su kawu suka ba da kuɗin aure da kayan sa rana, aka sa biki sati 2. Zara ta ba ma Baba Mairo 150,000, ta ce ta yi ma Falak siyayya, daga can a wuce da su gidan da za su zauna, ba ta son a kawo mata su. Baba Mairo ta ce Hajiya, ba za ki je ganin gidan ba? Zara ta ce Allah ya kyauta, ai na ji daɗi tun da kina nan sai ki komai. Samir ya samu ɗan ƙaramin gida ya kama haya, har fenti sai da ya sa a kai. Sa'annan su Baba Mairo suka kawo kayan ɗaki aka yi jere. Gado ne da kujeru sai katifa. Dukkan su tsofaffi ne, sai dai ba sosai suka tsufa ba. Don haɗa kuɗin Baba Mairo aka haɗa aka yi mata siyayya. Kayan kicin ma an sa mata risho da tukunya biyu, sai kula biyu, jug biyu da plate da luduwa, sai cokali. Gidan ba laifi, ya yi kyau.